Ya waye a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6 da rabi agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine ya zargi Rasha da ƙoƙarin yaƙin ta'addancin nukiliya, yayin da kuma ake dakon ɗaliban Najeriya da hukumomi za su kwaso daga Ukraine ɗin. Wasu ɗaliban kuma sun makale ne a can inda suke kukan a kai musu ɗauki.
We didn't come to Ukraine for all of this. We came just to study and then to go home.
Ba mu zo Ukraine don haka ba, mun zo mu yi karatu ne mu koma gida. Ba mu zo nan don yaƙin da ba mu da hannu a ciki ba.
Ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ya ce a shirye yake ya matsa gefe idan shugaba Muhammadu Buhari ya buƙaci hakan.
To ita rayuwa ai ka mara ma wani ne yau, gobe a mara maka. Na riga na gaya maka duk abin da shugaban ƙasa ya neme ni da yi akan wannan takara da nike, domin ai ba ina yi ma kaina ba ne, shi zan yi.
Akwai kuma korafin kwamitin baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaƙi da rashawa da ya zargin kusan dukkan ɓangarorin gwamnati a matakai daban-daban ba sa ba su haɗin kai a wannan yaƙi da rashawa da ake yi. Amma sai mun fara da labaran duniya. Shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine ya zargi Rasha da ƙoƙarin yaƙin ta'addancin nukiliya bayan dakarun ƙasar sun sanya wuta a babbar cibiyar makami mai linzamin da ke Zaporizhzhia. Jim kaɗan bayan tashin gobarar, Mr. Zelensky ya wallafa wani saƙo ta shafin Facebook inda yake cewa:
Треба зупинити російських військових негайно. Кричить своїм політикам. Україна це 15.
Ya ce ya kamata mu dakatar da sojin Rasha, ku uzura wa 'yan siyasar ku. Ukraine na da cibiyar makamin nukiliya 15. Idan aka samu tashin gobara a waɗannan cibiyoyi, komai zai ƙare, ƙarshen Turai zai zo kenan. Hukumar da ke sa ido kan makaman nukiliya a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce gobarar bata shafi muhimman kayayyakin ta ba. Mazauna birnin wato Mariupol a kudancin Ukraine na tsananin buƙatar agaji a daidai lokacin da lugudan wutar da Rasha ke yi a yankin ya janyo katsewar wutar lantarki da kuma ruwan sha. Shi ma birnin Chernihiv da ke arewaci da Kharkiv sun kwana ana musu lugudan wuta ta sama da ya hallaka akalla mutum 22. Magajin birnin Kiev ɗin Vitali Klitschko ya wato ya yaba wa jajircewar 'yan ƙasar a irin wannan lokaci.
Не секрет, что российские оккупационные войска имеют перед собой цель.
Ya ce bai yi mamaki ba da dakarun Rasha ke son zagaye birnin Kiev. Ina jinjina wa dakarunmu da muke alfahari da su. Ku ci gaba da zage damtse har sai mun kwato ƙasarmu daga hannun azzalumai. Shugaban Bankin Duniya ya ce yaƙin da ake yi a Ukraine babban bala'i ne da duniya ke shaidawa da zai iya janyo koma bayan bunƙasar tattalin arziki. David Malpass ya ce farashin kayan abinci zai matuƙar tashi a halin yanzu sakamakon yankewar safarar su daga Ukraine, wadda ke sahun gaba a duniya a fannin noman alkama da man girki da kuma masara. Sai dai ya ce ya yi wuri a fara tunanin ko tattalin arzikin na neman durƙushewa baki ɗaya.
My view is that there were plenty of opportunities for growth in the world. And
Ya ce a gani na tattalin arzikin duniya na da damar bunƙasa, sai dai matsin da yake ciki abin damuwa ne. Ya kuma yi gargaɗi kan tashin farashin man fetur da iskar gas wadda ake gani su ma suna hawa a kusan kowace rana. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sanatocin Amurka na ɓangarorin da ke adawa da juna sun gabatar da ƙudurin doka da zai haramta Rasha fitar da mai a yunkurin ƙasashen yamma na durƙusa da tattalin arzikinta kan mamayar Ukraine. Idan fadar 'yan majalisar suka aminta da ƙudurin, sai kuma fadar White House ta da tafi ƙarfi ya sai ta sanya hannu sannan zai zama doka. Sai dai shugaba Biden na kafa kafa kan ƙarin takunkuman da ka iya matsin tattalin arziki. Ita ma Canada na ƙara matsawa da wasu dokoki masu tsauri, ta kuma ajiye jiragen da ke ɗaukar 'yan asalin Rasha a filin jirgin wato Yellowknife da ke arewaci.
Kotun ɗaukaka ƙara a Morocco ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da wani ɗan jarida kuma mai fafutuka ya yi kan hukuncin shekara 6 a gidan kaso na laifin leƙen asiri da kuma fyaɗe. Tun a watan Yulin shekarar da ta gabata ne dai aka yanke wa Umar Radi hukunci, sai dai kuma ya musanta zarge-zargen. Radi dai shine ɗan jarida na biyu da aka yanke hukunci cikin mako guda kan laifin aikata fyaɗe, kuma tuni ƙungiyar 'yan jarida na ƙasa da ƙasa suka yi Allah wadai da wannan hukuncin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bari mu faro rahotannin namu daga ƙasar Ukraine, inda shugaban ƙasar Vladimir Zelensky ya zargi Rasha da kawo wato da dawo da yaƙin ta'addancin nukiliya bayan makaman da dakarun Rasha suka yi wa ƙasarsa mamaye. Wato bayan dakarun ƙasar Rasha sun mamaye ƙasarsa, inda kuma suka harba wani abu akan cibiyar makamashin nukiliya mai girman gaske a ƙasar. A wani saƙon bidiyo, Mr. Zelensky ɗin ya zargi Moscow da neman maimaita bala'in Chernobyl yayin da take wato zafafa hare-hare da ke kudancin Ukraine. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Mahukuntan Ukraine sun ce an kashe wutar da ta tashi a cibiyar da samun ragin hayakin da ke fita bayan wani ɓangare na cibiyar ya kama da wuta. Magajin garin Rio de Janeiro da ke bayyana cewa wannan cibiya ita ce mafi girma a Turai ya roƙi Rasha ta daina musu lugudan wuta saboda wannan yanayi babban barazana ne ga tsaron duniya baki ɗaya. Ga dai abin da shugaba Volodymyr Zelensky ke cewa.
Європа зараз повинна прокинутися. Горить найбільша
Ya ce dole Turai ta tashi tsaye fa. Cibiyar makamashin nukiliya mafi girma a Turai na ci da wuta. A yanzu tankar yaƙin Rasha ya harba makami kan wani ɓangare na cibiyar. Waɗannan tankoki na ɗauke da kamarori da ke nuna inda zai yi harbi. Don haka suna sane suka kai wannan hari. Sun shirya hakan dama. Hukumar da ke sa ido kan nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce na'urori masu muhimmanci ba su kama da wuta ba. Sai dai ƙwararru na cewa ba a taɓa ganin inda aka kai irin wannan hari kan cibiyar nukiliya ba, kuma har yanzu akwai sauran barazana. Sai dai tsohon shugaban Ukraine Petro Poroshenko ya shaida BBC cewa 'yan ƙasar a shirye suke su ci gaba da nuna jajircewa.
We don't lose Mariupol.
Ya ce ba za mu rasa Mariupol ba, ba za mu rasa Kharkiv ba, ba za mu rasa Kiev ba. Putin ya kamanta da wannan tunanin. Ƙasa ce baki ɗaya ke yaƙar ka, don haka ba za ka iya mana ƙawanya ba, ko jefa mu cikin duhu, ko kashe rayukan 'yan Ukraine. Ba ma tsoron Putin. Za mu dakatar da Putin. Mun yi imani da ƙarfin makaman da ke hannunmu, kuma ba za mu bari Putin ya sake danno kai ba. A yanzu dai shugaba Zelensky ya tattauna da shugaba Biden, wanda ya mara masa baya na umartar Moscow ta tsagaita ruwan wuta a Ukraine saboda baiwa jami'an agaji damar kai ɗauki. Ya kuma tattauna da Prime Minister Birtaniya Boris Johnson, wanda ya ce shi ma zai nemi a gudanar da taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya nan da 'yan sa'o'i kaɗan.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To wato ɗaliban ƙasashen duniya da ke nazarin aikin likitanci a Ukraine sun faɗa wa BBC yadda jami'o'i suka yi watsi da roƙonsu na mayar da karatu ta intanet, inda suka riƙa ƙarfafa musu gwiwar su zaman su a ƙasar yayin da Rashar ke gab da mamaye Ukraine. Wasu ɗaliban kuma sun ce an riƙa yi musu barazanar cin tarar su matuƙar suka ƙi halartar aji da kansu domin ɗaukar lacca. Wannan dai matsin lamba shi ya sanya su ci gaba da zama har suka kasance sun rasa abin yi a Ukraine lokacin da yaƙi ya ɓarke. Ga fassarar rahoton Camila McNeils.
Kusan ɗaliban duniya 80,000 da suka fito daga ƙasashe fiye da 150 ne ke karatu a Ukraine. Sai dai 'yan makonni kafin mamayar Rasha, ƙasashe a faɗin duniya sun faɗa wa mutanensu cewa su fice daga Ukraine nan take saboda ƙaruwar barazanar kai farmaki. Amma ɗalibai da yawa, musamman waɗanda ke karatu a fannin likitanci, suka ci gaba da zamansu. Kamar Mary, wata ɗaliba 'yar Najeriya da ke nazarin likitanci a shekarar karatunta ta ƙarshe, tana karatu ne a arewa maso gabashin Ukraine. Jami'o'i da yawa a Ukraine sun riƙa cin tarar ɗalibai a duk lokacin da suka yi gudun makaranta. Ta ce jami'arsu ta ci gaba da aiwatar da wannan manufa har kwanaki kalilan kafin mamayar Rasha, kuma ta ƙi mayar da karatu zuwa intanet.
We're not safe, we're not okay, but the university ignored.
Ba ma cikin aminci, abubuwa ba sa tafiya daidai, sai dai jami'a ta yi biris da roƙo da kuma damuwarmu tsawon wata ɗaya. Mun yi ta roƙonsu saboda muna jin cewa ya kamata mu fita, amma ba mu da zaɓi tunda suna irin yi mana barazanar sai mun zauna.
Idan ba haka ba, sai mun biya tara kan duk darussan da ba mu halarta ba.
Yanzu dai ta rasa na yi a Sumi, wani yanki kusa da kan iyakar Rasha, wanda ke fuskantar hare-hare babu ƙaƙƙautawa.
We didn't come to Ukraine for all of this. We came just to study and then to go home.
Ba mu zo Ukraine don haka ba, mun zo mu yi karatu ne mu koma gida. Ba mu zo nan don yaƙin da ba mu da hannu a ciki ba. Da yawanmu abincinsu ya ƙare, kuma fita waje don samun abinci babu kwanciyar hankali. Sai ka je waje za ka ga saƙo a wayarka wanda zai baka damar samun mafaka nan da nan. Ana ta lugudan rokoki a kusa da mu.
We are having like artillery shelling around us and we're having an air raid. We just need help. Whatever help that anyone can provide, we need it.
Jami'ar Sumeri ta amsa cewa ba ta yi imani Rasha tabbas za ta kai farmaki ba. Sai dai ta yi musun cewa ta riƙa ladabtar da ɗaliban da suka yanke shawarar tafiya su bar ƙasar ana dab da fara mamayar. A cikin wata wasiƙa daga wajensu, wadda Mary ta nuna mana, jami'arsu ta mai da karatu zuwa ta intanet ne ga dukkan ɗalibai kwana ɗaya kafin Rasha ta mamaye Ukraine. Mary ɗaya ce a cikin ɗalibai masu yawa da suka bayyana shiga irin wannan hali ga BBC. Eje shi ma wani ɗalibi ɗan aji uku da ke nazarin fannin likitanci a jami'ar koyon likitanci ta Ternopil da ke kudancin Ukraine ya ce.
We are medical students and most of us value our education, right? So this is very
Mu ɗaliban koyon likitanci ne, don haka karatunmu na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Ina cikin majalisar dokoki ta ɗalibai a makaranta, kuma na bujiro da wannan batu a can. Na faɗa musu cewa a lokuta da yawa suna iya mayar da karatu ta intanet. Ku bar waɗannan ɗalibai su koma gida, amma suka riƙa cewa babu abin da zai faru.
A wata sanarwa, jami'ar likitanci ta Ternopil ta ce babu wanda zai iya tsammanin wannan hari na cin amana. Sun ce ba sa cin tarar ɗalibai saboda rashin halartar aji, amma sun yarda cewa suna faɗa musu su kwantar da hankali kuma kada su razana da farko. Sun ce ba su taɓa ƙin amincewa da tafiyar ɗaliban ba, suna kuma ƙara ba su tabbacin cewa suna iya yin bitar azuzuwan da suka rasa daga nesa. Tuni Eje ya tsallaka iyaka zuwa ƙasar Poland a makon jiya. Ya ce ya fice daga ƙasar ne jim kaɗan bayan ya ji labarin farko na harin da aka fara kaiwa, tafiyar mil ɗaruruwa daga Kiev, inda ya nufi kan iyakar Poland. Sai dai wasu daga cikin abokan karatunsu suna can, ya bar su a baya. Gwamnatin Ukraine ta ce a yanzu ta buɗe wani layin waya na gaggawa ga 'yan Afirka da 'yan Asiya da sauran ɗaliban da ke son su bar ƙasar.
Fauziya Kabir Tukur kenan da fassarar rahoton Camila McNeils. To kuna iya sauraron cikakkun hirarraki kan sabbin abubuwan da ke faruwa ta hanyar BBC One Extra Podcast idan da ba ku sani ba kenan. To inda ake wani yaƙin amma na cin hanci da rashawa shine Najeriya, sai dai kwamitin baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaƙi da rashawar ya yi zargin cewa kusan ɓangarorin gwamnati a dukkan matakai ba sa ba da haɗin kan da ya kamata wajen yaƙi da matsalar cin hancin. Kwamitin ya ce hatta jam'iyyar APC mai mulki, wadda ta sa yaƙi da cin hanci cikin alƙawuranta a lokacin yaƙin neman zaɓe, ba ta taka rawar da ta dace ta wannan fuskar. Sakataren kwamitin, Farfesa Sadiq Isa Raɗa, shine ya bayyana haka a wata hira da sashen Hausa na BBC kan inda aka kwana a yaƙi da cin rashawa a Najeriya, ga kuma abin da ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
Mutane suna ganin cewa faɗa da cin hanci da rashawa kamar aikin shugaban ƙasa ne kawai shi shi kaɗai ko mataimakin shugaban ƙasa. Ministoci, ɓangaren majalisa, ɓangaren shari'a, gwamnoni, ƙananan hukumomi, sarakunan gargajiya, custom, immigration, sojoji, kamar ba wata rawar da za su ba da sai dai shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa, ko kuka ce za ku yi faɗa da cin hanci, haka ku gyara. To wasu ma suna yin abin kamar da gayya, tun da ya ce zai gyara mu, ya gyara mu gani. To ai abin ba haka ba ne ba, matsala ce da ta shafi kowa, yanda ta shafi ni da kai ma ba ta shafi shugaban kasa ba da iyalin shi. To wannan tunanin na mutane cewa ai kamar faɗan na shugaban kasa ne, har ma jam'iyyar shi ma da ta ce ai faɗa da cin hanci da rashawa ba ta ba da gudunmuwar da ya kamata, ai ba daidai ba ne. Kamata ya a ce
Kana cewa jam'iyyar mulki ta APC, saboda me kace haka?
Abin da yasa na ce haka shine, shi faɗa da cin hanci da rashawa ai kamata ya zama aƙida na jam'iyyar da ta kawo mutane mulki. Ai jam'iyyar ba shugaban ƙasa kaɗai ta kawo mulki ba, ba mataimakin shugaban ƙasa kaɗai ta kawo mulki ba, ta kawo 'yan majalisar tarayya, ta kawo ministoci, ta kawo director generals, ta kawo permanent secretaries, ta kawo gwamnoni, ta kawo ciyamomi, ta.
Ta kawo kwamishinoni, duk waɗannan sai a ce su ba su ba wata rawar da za su ba da a gyara ƙasa, sai shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa su kaɗai. Don haka kamata ita kanta APC da gwamnonin APC, zan iya kau da kaina idan PDP ta ce ba za ta faɗa da cin hanci da rashawa ba. Dama ita ta jefa mu cikin wannan matsalar, kuma bata ce ma mutane za ta faɗa da cin hanci da rashawa ba.
Amma kuma ai wani zai ce a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ma aka kafa hukumar EFCC, wadda ainihin aikinta shine yaƙi da cin hanci da rashawa.
Yau ai kafa wata ce ba ta aikin. Ai Obasanjo amfani rinka yi da ita yana kai mu mutanen da baya so farmaki. Amma yau muna kalubalantar wani a ƙasar nan ya fito ya ce shugaban ƙasa ya tura mai EFCC a kama shi, ko kuma muna kalubalantar duk wani ya fito a Najeriya shugaban ƙasa ya baki ya ce a saki wani. Mu tsaya mu yi abin nan da gaske, mu gyara ƙasar nan. Ba ribar Buhari ba ce ko Osinbajo ko ribar mu ce gaba ɗaya, da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ko a matsayinku na wannan kwamiti kukan zauna da shugaban ƙasa ku zayyana masa ga halin da ƙasa take ciki dangane da yaƙi da cin hanci da rashawa, ga kuma matakan da ya kamata a ɗauka?
Yau ai shi kafofin samun labaran shi game da ƙasa suna da yawa. Mu kawai ma muna kallon abin da ya kamata ya yi ne, amma kamar EFCC, ICPC, Code of Conduct Bureau, NFIU, su NEITI, su Tuga suna nan barkatai, da National Security Advisor suna tara yanayin ƙasa har da wannan ɓangaren cin hanci da rashawa su ba shugaban ƙasa. Ya fi kowa sani ma me ake ciki, amma ka san shi shugaban ƙasa ba aikin shi ba ne katsalandan, baya cikin faɗa da cin hanci da rashawa shugaban ƙasa ya ce a kama wannan.
Farfesa Sadiq Isa Raɗa kenan, sakataren kwamitin da ke ba shugaban Najeriya shawara kan yaƙi da rashawa a ƙasar. To za ku samu cikakkiyar hirar a filinmu na Gane Mini Hanya nan gaba. To ma'aikatar shari'a a jihar Jigawan Najeriya ta sanar da cewa babbar kotun jihar ta yankewa wani mutum hukuncin ɗaurin rai da rai bayan ta same shi da laifin yi wa yara fyaɗe.
An samu wani da laifin yi wa wasu yara mata wanda shekarunsu bai wuce 4 zuwa 5 ba fyaɗe. Lauyoyin gwamnati sun gabatar da shaidu biyar tare da wasu takardu guda biyu, kuma kotu ta amince da wannan shaida da suka ba da, ta samu wa'annan mutane da laifi kuma ta yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai.
To sai ku tara a cikin shirinmu na hantsi domin jin wannan kuma da yadda kotun ta yi wa ƙarin mutum biyu hukuncin ɗaurin shekara bakwai bakwai a gidan yari saboda aikata tsagwaron rashin ɗa'a. Za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar, Kamaru har ma da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.